Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da ci 5-2 a gasar La Liga a yammacin yau ɗin nan. Magana ta gaskiya, wasa dai an buga kuma mun kalli wasa yacce ta kasance. Babban abin da ya sa na fito zan yi bidiyo akan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kun riga da kun sani yacce adawar take. Idan fa Barcelona ta ci wasa, to babu batun yin bidiyo, sai kuma idan an samu abin faɗa kan wannan wasan ne zai sa mu fito mu yi bidiyo. Amma kuma idan har Barcelona ta sake ta yi rashin nasara, to kuwa za ta ga bidiyo iri-iri. Wannan shine yadda abin yake kasancewa. So ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta buga wannan wasan wanda kafin nan a tafi half time ta samu penalty guda biyu a wannan wasan. Dan wasa Raphinha ya buga waɗannan penalty kuma ya ci su ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wato abin da ya sa na fito zan yi wannan bidiyon shine irin rashin wannan son zuciya da magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke sawa ƙwallon ƙafa. A yanzu penalty guda biyu da Barcelona ta samu, babu wani mutum da na ga ya fito ya magana dangane da waɗannan penalty nasu da suka samu. Amma kuma yanzu mu kaddara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce ta samu wannan penalty, da yanzu tuni sun fito sun cika media suna ta batun cewa fa Real Madrid sun yi cuta, a ba sa iya cin wasa sai da penalty. Amma da yake su ne, wai aka ce uwar gulma ta yi ciki, da yake su ne, kana jin shiru, sun koma gefe sun yi shiru kamar ba san sun buga wannan penalty guda biyun ba. Da yanzu suna nan suna cika baki suna cewa wasa guda ɗaya an ɗauki penalty guda biyu an ba mutane, in ba cuta ba mene, suna La Liga a joke. Babu irin abun da ba za su faɗa ba idan da a ce Real Madrid ce hakan ya faru da ita ta samu waɗannan penalty. Ba sa taɓa la'akari, ko kuma in ce ba sa taɓa duba da cewa waɗannan penalty da Real Madrid ta samu sun cancanta ne ko kuma ba su cancanta ba. Wannan na daga cikin son zuciyar magoya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kenan. So da yanzu da yake kun ga penalty a kansu ce suka samu kuma ya taimaka musu wajen nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, kun ga sun ja baki sun yi shiru. Sannan kuma ku dubi wannan hoton yanzu, ku dubi wannan hoton na ƙasa, penalty ne wasan Real Madrid da Osasuna, ba a ba da penalty ba kai. Wasan Real Madrid da Osasuna na kasan nan ba a ba da penalty ba kamar yadda kuke gani. So wannan dan wasan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, magana ta gaskiya, ni a yadda na fahimci ƙwallon kafa, ba ba da penalty ba, ina ganin cewa ba a yi laifi ba, saboda wannan dan wasan hannun da ya je yin guarding ɗin kansa ne a ƙasa, ya je wannan ƙoƙarin kare kansa kenan a ƙasa, ƙwallo ya taɓa wannan hannun. So kuma a dokar ƙwallon kafa ina tunanin wannan yana ciki. Amma kuma ku dubi penalty da aka ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na biyu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla. Ta ya za a ce min ɗan wasan da yake kwance a ƙasa, ya riga da ya faɗi ƙasa, hannunsa miƙe, ƙwallo ya taɓa wannan hannun, kuma ka ce za ka ɗauki penalty ka bayar? Ɗan wasan da yana ƙasa. Ni a dokar ƙwallon kafa ban taɓa sanin da haka ba. So anyway da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta riga da ta yi winning, sannan kuma ta ci gaba da zama saman teburin gasar La Liga, tazarar maki guda biyu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa, wannan maki guda huɗu kai tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wasa ce, ƙwallon kafa ce, ba yadda ba ta kasancewa, yau ga kai gobe ga waninka. Real Madrid ta ma ta samu nasara a jiya. Magana da nake, yau kai gobe ga waninka, muna nan da kuwa ta Real Madrid za ta sake samun penalty guda haka, za mu ga wani ƙaramin mara kunya da zai fito yana magana kan waɗannan penalty. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.